Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, masu bibiyan Ɗan Bare Bari TV, mune godiya sosai, mune muku fatan alkhairi, gina ta musamman ta isar muku. To masha Allah, wannan dai a wannan wuta da kuke gani tana ci, gobara ne aka yi, an yi asara na maƙudan kuɗaɗe da yawa. Wani ibtila'i ne wanda ya samu 'yan Nijar mazauna Libya a gidan wani haya, sakamakon an ce wani ya sha shisha, ma'ana arragila kenan, taba, wanda gayu suka ɗauke ta da cewar idan kana shan ta wai ba kai ba mashayi ba ne, sannan kuma ba zunubi ba gare ta, sannan kuma dan kana shan wannan kana iya kalubalantan ainihin mai shan sigari, kana iya ce masa shi mashayi ne amma kai ba mashayi ba ne. Kuma sannan mutane sun ɗauke shi ado a cikin wannan tafiyar, idan ma ba ka shan shi to kai ba cikakken gaye ba ne a kan shi ne. An ce mana a wannan gida mutanen za su iya kai kamar kimanin 400 a wannan gida. Wata kamfani ne irin wanda ake na shara, to wanda kuma mutane suna cikin wannan wuri a zaune, an ba su haya kenan. Kuma sun ce mutanen za su iya kai kimanin 400 ko fiye da haka. To a cikinsu dai babu wani wanda ya tsira da abu mai muhimmanci a cikin wannan abu. Wannan an kirawo mota kwana-kwana kenan mai kashe wuta guda biyu suka zo, amma dai ba su yi wani abun a zo a gani, wanda lokacin da suka zo wutar ta fi ƙarfin ainihin wannan motocin da suka zo guda biyun kenan. To idan muka ɗauki misali, idan asarar da aka yi a cikin wannan, aka ce bawan Allah nan da ya sha shisha bai kashe wuta ba ta tada wannan gobara ta ƙone wannan gidaje, idan aka ce ya biya wa'innan kuɗaɗe, kuke ganin zai iya biya ko kuma ba zai iya biya ba? To kuma kafin a ce ɗayan biyu dai, wannan bawan Allah ya harce ya bar inda wannan wuta da ta tashi, da shi da ainihin danginsa da wani wanda ya san shi duka sun tsere sun bar wannan wuri a cikin wannan tafiya. Aka samu wani Balarabe ya ce ya san inda danginsa suke a Kirmiya. Aka je can ma kuma su ma dangin ainihin ba su yi ƙasa a gwiwa ba a cikin wannan tafiya ta hawa wannan mota ta tseren gudun hudda kai. To an tafi tare da su kenan, su ma an neme su an rasa. To jama'a, abin da dai muke so mutane su gane shine su wani shan shisha, su sigari, duk abin da ba ma su kaɗai ba, duk wani abin da bai zama dole ba kuma bai halitta a ɗan adam ya yi sa, kuma bai zame masa, bai Allah bai halitta masa dole ya yi shi ba don wani ado ko kuma don wani a ce kai wane ne. Saboda Allah da Annabi mu kiyaye mu bar irin wa'innan. Su san shisha wannan abu ne wanda mun sani kawai mun tadda wani zamani ne a cikin wannan tafiya wanda wasu ma suna alaƙanta shi da cewar kai idan baka irin shan shisha wannan kai ba cikakken gaye ba ne, sannan kuma kana iya kalubalantar ainihin mai shan sigari, kai ba mashayi ba ne. To da Allah mu riƙa kiyayewa duk abin da zai kawo mana ainihin. To wasu kuma sun ce ba ta da zunubi kamar irin ta sigari. To ko ma ba ta da zunubi irin ta sigari, ko ma ba ta da zunubi sam sam sam, ka duba menene ainihin amfanin nata, yana amfanar da kai a gangan jikinka ko a rayuwarka ko ba zai amfane ka ba. Shine idan ka duba kai karanci wannan shafi na yana amfani na ko ba zai amfane ni ba ko babu zunubi. To wannan kaɗai ya isa ka tattara ainihin irin abubuwan da ba su zama dole ba a rayuwa, ba ma ko shisha ba ko ma menene ka aje su.
لا تلوم أي شيء. ارفع ارفع.
بعدين ترفع.